Za mu tashi aya ta 243. Mai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Alam tara ila allazina kharaju min diyarihim, shin baka yin duba zuwa ga mutanen nan da suka fita daga cikin gidajensu, wahum ulufun, su dubbai, ba wai 1000 ba. Uluf jam'i ne na alaf, alaf jam'i ne na alf. Idan an ce alf 1000 kenan, alaf dubbai, kuma uluf ya zama dubbai ɗin dubbai kenan. Yan har ya halatta a faɗi hakan a Hausa, to wannan shi ake nufi. In ko bai halatta ba dai kun fahimci saƙon da nake son isar. A taƙaice dai uluf jam'ul jam'i ne. Waɗansu kuma suka ce uluf ai daga mu'talifuna, wahum ulufun ai mu'talifuna, suna haɗe suna tare da juna, kamar da Allah ce wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. At-ta'lif shine mutane suna tare da juna, suna haɗe, suna jere. Kharaju min diyarihim, sun fita daga cikin gidansu, wahum ulufun, su dubbai, hazar al-mauti, dan gujewa mutuwa. Baka da labarin waɗannan mutanen. Akan ce alam tara kan abin da ka riga ka taɓa sani. In ka riga ka taɓa sani sai ya zanto kiranka ake zuwa ga yin mamakin halinsu. Ko a ce alam tara zuwa ga abin da baka taɓa sani ba. In baka taɓa sani ba sai ya zanto so ake a ilmantar da kai dan ka ɗauki darasi a ciki. Da haka in ya tabbata manzon Allah ya san waɗannan mutane kafin saukar masa da wannan wahayi na suratul baqara, to yanzu ana kiran shi ne dan yayi mamakin kissar su. Ta yaya za a yi ɗan adam ya guje wa mutuwa? Ina za ka shiga ka gudu? In ya zanto bai taɓa sanin su ba sai ya zanto kiran shi ake zuwa ga ya san labarin su. Shi yasa alam tara ila tara din yake yin ta'addi da ila domin ma'anarsa alam tanzur. Duk inda ya zo cikin alqur'ani da ila yake yi, wato bai taɓa yin ta'addi ba da abin da yake wato ainihin ba ila ba sai a wajen alqur'ani mai girma. Alam tarani alam tarayani kullama ji'tu tarikan wajadtu biha tiban wa illam tutayyibi. Yace alam tarayani a madadin alam tara ya ilayya kullama ji'tu tarikan wajadtu biha tiban wa illam tatayyibi. Ma'ana alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadar al-maut fa qala lahum Allah, sai Allah ta'ala ya ce da su mutu, duk ku faɗi ku mutu. Ba sun fita ba don su guje wa mutuwa? Sun fita don su guje wa mutuwa, sai Ubangiji ce mutu, ku faɗi ku mutu. Duk suka faɗi suka mutu gaba ɗaya. Kalmar mutu din domin al'amarin Ubangiji idza arada shay'an inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Da Allah ya ce kun, kafin kaula sun da rufa ya daure nu'ara abin ya faru. Baya bukatan ɗaukar lokaci. An ce kun ne dan a yi mana kwatance, amma ba dan abin yana ɗaukar lokaci ba. An gane ko? Summa ahyahum, sannan daga baya Ubangiji ta'ala ya rayar da su. Abdullahi dan Abbas ya nuna an rayar da su ne a sanadiyar wani annabi da ya yi musu addu'a. Ya zo ya wuce ya gansu halin da suke cikin roƙi Allah ya rayar da su. Wannan asar na Abdullahi dan Abbas in ya tabbata daga gare shi kamar da Ibn Kasir ya faɗa, to ya zanto asar ne mauquf, dan bai yi rafa'insa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum, thumma ahyahum, sannan daga baya Ubangiji ta'ala ya rayar da su bayan sun mutu din. Walakin inna Allah ladhu fadlin ala nas, lalle Ubangiji ta'ala ma abucin falala ne ga mutane. Walakin na aksaran nasi la yashkurun, amma da yawa daga cikin mutane ba su yi wa Allah godiya bisa ga falala din da yake ba su. Imma falala ta lafiyar jiki, imma falala ta ilimi, imma falala ta wadatan dukiya, imma falala ta yawan ƴaƴa da dangi. Duk wannan dangi ne na falala wanda kowane ɗaya idan Allah ya baiwa mutum ana buƙatar mutum ya zama mai godiya ga Allah. Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi mana dan yaɗa kalmar Allah. Wa alamu, ku sani cewa anna Allah sami'un alim, Ubangiji ta'ala sami'un mai ji ne, sannan kuma alimun wato ainihin masani ne.
Wato sai ya zanto faɗin Allah ta'ala wa qatilu fi sabilillah, umarni da yin yaƙi a cikin wannan ayar ya nuna ayar da ta wuce a baya mutanen can da suka gudu jihadi ne suka gujewa. An fahimta ko? Kuma ayar tana ba mu darasin cewa ashe gujewa mutuwa ba ya da magani in dai mutuwa din ta zo. Wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbabu fal maut wahidu. Wanda ma bai mutu da takobi ba zai mutu haka kawai a gida a kyauta. Ta'addadat al asbabu, sababban mutuwa din ne suka sha bamban. Wani ya mutu a filin yaƙi, wani ya mutu a hatsarin mota, wani ya mutu a wani wurin daban ba wannan ba. Amma fal mautu wahidu, mutuwa dai guda ɗaya ce, duk inda ka je sai ta riske ka. Aina ma takunu yudrikum al mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuka kasance mutuwa za ta riske ku, ko da kuna cikin wata ganuwa mai ƙarfi wadda aka zagaye da katanga, aka sake zagayewa, aka sake zagayewa, to mutuwa dai za ta iya zuwa. To don haka sai aka yi umarni da jihadi don a nuna cewa kar ku ji tsoron mutuwa, a'a ku rinka yin jihadi, don tsoron mutuwa baya sa mutum ya iya gujewa mutuwa din. Tsoron mutuwa baya sa mutum ya gujewa kadarin Ubangiji da ya kaddaro na lokacin mutuwar dan adam. Shine wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaki dan yada kalmar Allah, wa alamu anna Allah sami'un alim, ku sani Allah mai ji ne kuma masani ne. Sai ce
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne wanda zai baiwa Allah rance kyakkyawar rance? Faɗin cewa a baiwa Allah rance wannan buga misali ne, ba wai dan Allah yana da bukatuwa zuwa ga wani abu na ɗan adam ba. Yahudawa da ba su fahimci saƙon ba sai suka ɗauka Ubangiji ta'ala talaka ne, su ne mawadata, domin mai neman rance babu ce ta sa ya nema, wanda aka nema a wajensa shi kuma wadatarsa ce ta sa aka je wurinsa ɗin. Sai suka jingina ma Allah talauci. Allah ce laqad sami Allahu qawlan ladzina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Ubangiji ya ji zancen mutanen nan da suka ce wai Allah talaka ne mabukaci ne, su su ne mawadata. Allah ce sanaktubu ma qalu, da sannan za mu rubuta abin da suka faɗa dan ai musu hisabi akan su ranar tashin kiyama. Wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqqin, kuma za mu rubuta ko tuni mun rubuce kisan da suka rinka yawa annabawa ba tare da haƙƙi ba. Wa naqulu zuqu azabal hariq, za mu ce da su ku ɗanɗana azabar wuta a ranar tashin kiyama. To amma a nan gurin Ubangiji ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, ba wai dan tabbatar wa kansa talauci da cewa ku ko mawadata ne ba. Ka'idar shine ku ne talakawa mabukata, shine mawadaci. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. In yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. Amma dan buga misali ne da kusanto da nesa, dan a nuna maka cewa abin da duk zaka kashe dan yada kalmar Allah za a mayar maka kayanka kamar yadda wanda yayi bashi yana sa ran a mayar masa kayansa. Ba hasara kai ba, ba wai dan Allah talaka ne ko wadata ba, za a mayar ma irin yadda ake mayarwa wanda aka karɓi bashi wajensa. To bambanci ma da wanda aka karɓi bashi a wajensa a nan gurin sai ce fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira. Fa yudha'ifahu, sai Allah ya ninninka masa adhafan kathira, ninki mai tarin yawa, ninki mai tarin yawa har zuwa nawa? Har zuwa ninki 700. In dai dukiya ce da aka kashe dan ɗaukaka kalmar Allah, dan jihadi. Saboda ayar da za mu je kanta nan gaba kaɗan da darasin gobe ko jibi, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, misalin kowace naira ɗaya da mutum zai ciyar ko kowace dala ɗaya da mutum zai ciyar, wato kamar misalin ƙwaya ce guda ɗaya da mutum ya shuka, da ya shuka ta sai ta fitar da zangarniya guda bakwai, jikin kowace zangarniya aka samu ƙwaya 100. In ka haɗa 100 nawa kenan? 700. Shine mafi ƙarancin ninka maka da za a yi kan kowace dala ɗaya, kan kowace naira ɗaya, in dai ta zanto fi sabilillahi. Abinda zai shiga cikin ma'anar jihadi, abin da zai shiga cikin ma'anar yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa, in dai mutum zai ciyar, to wannan shine matsayinta. A ninka ma sau 700. Sai Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha.
Allah yana ninninkawa sama da 700 ga wanda ya ga dama. To a nan gurin sai ce fa yudha'ifahu lahu adhafan kasira, zai ninninka masa ninka mai yawa. A can sai bayanin ninkawar mai yawar shine 700 zuwa sama da 700. To amma fa wannan ga wanda ya kasance ya bayar da kyakkyawar rance. Abinda an nufi da kyakkyawar rance, dukiyar da zaka cire zanto an same ta ta hanyar halal, kuma sannan lokacin da ka ciyar da ita ka ciyar da ita da kyakkyawan niyya. Wannan shine zai tabbata akan ma'anar manzallazi yuqridu Allah qardan hasana. Al-qardul hasanu dukiya ta halal, kuma aka ciyar da ita da kyakkyawan niyya, domin innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Baka yi nufin riya ba, baka yi nufin yabo ba lokacin da zaka kashe dukiyarka dan yada kalmar Allah a bankasa. Wallahu yaqbidu wa yabsut. Karka ɗauka cewa kashe dukiya shi ke kawo talauci, kuma kar ka ɗauka cewa kame hannu da yin rowa shi ke kawo wadata. Sai Allah ce wallahu yaqbidu, Allah ne ke kame dukiya daga wanda ya so, wa yabsut, kuma sannan shine yake shimfiɗa ta yalwata ta ga wanda ya so. Wa ilaihi turja'un, kuma ya zuwa gare shi za a komar da ku a ranar tashin kiyama don yi muku hisabin ayyukanku. Sai Allah ta.